Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa Abdulrashid Bawa zuwa wani lokaci da ba a ƙididdige ba. Har ma ya umarce shi nan take da ya miƙa ragamar gudanar da ofishinsa ga wani. A yau ne kotun saurarar ƙarar zaɓen shugaban ƙasa ta ci gaba da saurarar ƙarar da jam'iyyar hamayya ta PDP da kuma jam'iyyar Labour Party suka shigar na ƙalubalantar nasarar da jam'iyyar APC ta samu a babban zaɓe. Har ma lauyan jam'iyyar LP ke cewa lokaci ya da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa za ta daina kulle kurciya da kare kanta a gaban kotun kan hujjojin da suka gabatar zuwa yanzu. Mabiya jam'iyyar hamayya ta PDP sun ce yi wa gwamnati zanga-zanga ƙasa da kwanaki 100 abubuwa ne da ke cike da ayoyin tambaya, duk da kasancewar hakan a matsayin sabon abu a tarihin gwamnatocin jihar da aka taɓa yi. Wasu mabiya jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Jahun sun roƙi gwamnan jihar ya yi wa Allah da ma'aiki ya fara gwada ƙarfin ikonsa kan shugaban ƙaramar hukumar su dangane da gashin kuma ko kuma dai ɗan waken zagaye ta fuskar aiki da suka ce ya nemi su. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaji nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. A ci gaba da sauraron ƙarar zaɓen shugaban ƙasa da jam'iyyar hamayya na PDP da Labour Party suke na ƙalubalantar jam'iyyar APC da kuma Bola Ahmed Tinubu kan nasarar da suka samu. A yau dai kotun ta ci gaba da sauraron wannan ƙara. Yayin zaman kotun na yau, lauyoyin wanda ya yi wa jam'iyyar Labour Party takarar shugaban ƙasa Mr. Peter Obi ƙarƙashin jagorancin Dr. Levi Uzoukwu SAN ya buƙaci shugaban hukumar zaɓen ya daina ƙoƙarin zillewa shaidun da aka gabatar kansu. Kazalika lauyoyin sun kuma buƙaci shugaban hukumar ta zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana a gaban kotu domin shaida ɗauke da kuma wasu hujjoji da ma manyan kayayyakin da aka yi amfani da su a zaɓen da ya gabata. A nasa martani yayin zaman kotun na yau, lauyan hukumar zaɓe ya soki lamirin kalaman lauyan masu ƙara da cewa suna kama-kaman wanda za su ɗora wa laifin faɗuwarsu ne, yasa suke irin waɗannan, ba wai ƙwarin hujjar ba. Bayan dogon turanci na wani ɗan lokaci, kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ta ɗage ci gaba da shari'ar zuwa nan gaba. Idan za a iya tunawa dai, jam'iyyar PDP da LP ne yake kalubalantar nasarar da jam'iyyar APC ta samu a zaɓen da ya gabata, wadda ya kai Bola Ahmed Tinubu zama shugaban ƙasa, matakin da bai hana rantsar da gwamnati da kuma fara gudanar da ayyukanta ba. A wani labari da ke shigo mana yanzu yanzu nan dai yana nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Abdulrashid Bawa. Shugaban da ya dakatar da Abdulrashid Bawan ne zuwa wani lokaci marar adadi domin samun gudanar da binciken irin ayyukan da ya gudanar lokacin yana ofis tsawon zamanin da ya yi. Daidai aka umarci Bawan da ya miƙa ragamar ofishinsa ga daraktan gudanarwa na hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Wanda da shike fayyace fargaba ga duk wanda aka baiwa shugabancin hukumar ta EFCC, la'akari da yadda waɗanda suka gabata babu guda ɗaya da aka ƙare kalau. Wasu ma har tuhuma ce take biyowa baya bisa zargin cewa mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, wato dai mai yaƙi da cin hanci ya karɓi hanci, ko kuma dai ya taɓo wani cikin masu faɗa aji. Idan za a iya tunawa dai, a makon da ya gabata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa Mr. Godwin Emefiele, har ma tuni jami'an tsaron farin kaya suka cika hannu da shi. Ake kuma ci gaba da tatsar bayanai. Kamar dai da aka sani, duk wani suka da kuma kalubalantar da masu sharhi ko masu hamayya ke yi wa gwamnati, hakan baya hana shuhada'un ta gabatar da bayanan kariya da nufin gamsar da mutane inda aka sanya gaba. Ko da shi ma Nasir M. Chamu a wannan gaba ne yake cewa ai in dai maganar gwamnati ce, nan gaba kaɗan al'ummar ƙasar nan za su fara dariya da ganin alfanun zaɓen APC da suka yi, musamman ma da yadda gwamnatin ta ci kaso mafi tsoka na naɗe-naɗen manyan mukaman da za ta yi.
To yau a ziyarar da sabon shugaban majalisa ya kai wa shugaban kasa, tabbatar masa cewa nan ba da jimawa zai aiko da su. Dama an riga an shirya, ya riga ya shirya. Wannan sabon shugaban kasa ya shirya komai. Saboda haka abin da ya rage ga mu 'yan Najeriya Da kuma mu magoya ba da sauran 'yan Najeriya shine kamar da muka saba mu ci gaba da yin addu'a. Allah Ubangiji ya sa duk canje-canjen da za a kawo, Allah ya sa su zame mana masu alkhairi. Allah ya sa kuma Allah baiwa shugabanni ƙwarin gwiwar ɗaukar matakai da za su amfani 'yan Najeriya kuma 'yan Najeriya baki ɗaya. Insha Allah, kamar da muka gani a share-sharen fage irin wannan shine za a yi a gwamnati mai tsafta, za a yi ba ta ji tsoron taking hard decision ba, wato matakai masu tsauri, domin a dama haka shugabanci yake. Ka hango abin da zai amfani mutane, duk da abu ne mai tsauri, za ka ɗauka kuma a yi wa mutane jawabi na gamsuwa su gane cewar amfanin abin nan insha Allah. Kamar yadda wasu 'yan adawa suke ganin cewar wai shugabannin majalisa da aka sa mutane za su zama 'yan amshin shata, wannan ba gaskiya ba ne. An ɗauko mutane ne bisa cancanta, bisa maslahar Najeriya da kuma 'yan Najeriya aka sa su a waɗannan mukamai. Ba laifi ba ne dan shugaban ƙasa ya duba a cikin mutum biyu zuwa uku, ya duba ga cewar shi a ganinsa ga wanda ya kama, wannan ba laifi ba ne, domin yana da dalilansa kuma sun faɗi dalilan nan duka mun san su. Kuma sauran sanatoci, Allah saka musu da alkhairi, da 'yan majalisar tarayya suka gamsu da wayannan hujjoji mafiya rinjaye kuma suka zaɓi kamar yadda aka tsara. Alhamdulillah, wannan muna gode wa Allah. Mummunan zaton da 'yan Najeriya suke, wasu daga cikin 'yan adawa suke cewar za a haɗa baki ne don a cuci 'yan Najeriya, wannan mu 'ya'yan jam'iyyar APC mun san ba haka ba ne.
Muhammad Nasir M. Chamo daga jam'iyyar APC kenan. Ko da yake a ra'ayina 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar Awal Musa Rafsanjani ya ce duk da har yanzu majalisun ƙasa da na jihohi ba su da wata cikakkiyar damar yin wani abu da ya sha bamban da tunanin shugaban ƙasa da gwamnoni. Amma dai duk da haka akwai buƙatar su riƙa tuna nauyin rantsuwar da suka ɗauka, don kuwa ba magana ce ta wasa ba.
Shi shugaban ƙasa musamman ya fito ya ce shi ga waɗanda ke so su zamanto shugabannin majalisa, wanda muna ga cewa shi da kansa wannan taka karan tsaye ne ga aikin majalisa, saboda majalisa ya dace a ce tana da cin gashin kanta. Ba da za a yi shugaban ƙasa ya ce ga waɗanda da suke so lalle lalle kuma ya zamanto an yaka, kuma sannan ita da kanta majalisa ta zo ta zama tana aikin da yake ya dace a ce ta yi kan doka da oda da aka bata izini ta yi, saboda tunda shi ne ya ɗore musu gindi kuma har ma ya sa zama shugabannin majalisar, zai wahala idan ya kawo wani ƙuduri ko da ya keta dokar ƙasa ko kuma da ke ƙirjinsu su ce ba za su yi ba, saboda shi ne ya ɗora su. To shi ne daman babban illar ƙin ƙyale 'yan majalisa su zaɓi waɗanda suke so da kansu da kansu. Idan har shugaban ƙasa ko kuma gwamnati mai zartarwa ta ce lalle lalle ga abin da take buƙata, kenan ta mai da majalisa wani ɓangare a cikin zauren aikin da take yi. Saboda haka mu muna ga cewa dole ne sauran majalisa su tashi su yi ƙoƙari su tabbatar da kan cewa duk wani ƙuduri da za a kawo, in ya keta dokar ƙasa ko kuma ya keta haƙƙin al'umma na ƙasa ko kuma ba zai daɗa kawo ingancin jagoranci a Najeriya ba, so lalle gwamnati mai ci da shugabannin majalisar kan cewa wannan cin amana ne, ba za su yi ba. Kuma sannan dole ne su shugabannin majalisa su yi abin da doka buƙata, wanda shine na ci gaba.
Kwamrar Awal Musa Rafsanjani kenan. Daga wannan sai mu danan jihar Jigawa, mu kuma fara da batun zaɓen shugaban majalisar dokokin jihar. Har ma yayin zaman na yau 'yan majalisar suka zaɓi Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin mai wakiltar ƙaramar hukumar Miga a zauren majalisar a matsayin sabon shugaba, da kuma Honorable Sani Isiya Abubakar daga ƙaramar hukumar Gumel a matsayin mataimakin shugaban majalisar. Da majalisar Malam Madori ne dai ya zaɓi Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin a matsayin ɗan takara, inda kuma nan take sabon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Birnin Kudu na jam'iyyar PDP ya goyi baya, kafin daga bisani dukkan 'yan majalisar su yi na'am da shi. Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin da Honorable Sani Isiya sun lashe zaɓen ne ba tare da hamayya ba, kasancewar babu wani ɗan takara ko da guda da ya yi yunƙurin ɗaga hannu ko kuma wani daga cikin magoya baya ya gabatar da shi a matsayin wanda yake neman wannan kujera. Jim kaɗan bayan kammala zaɓe da ƙaddamar da majalisar ta takwas, sabon shugaba ya baiwa 'yan majalisar tabbacin cewa zai kiyaye haƙƙinsu da kuma girmama juna, baya ga baiwa gwamnati haɗin kai domin ciyar da jihar gaba.
Wannan dai shine ya kawo ƙarshen duk wani gunaguni da jita-jitar cewa tsohuwar gwamnati ta nemi ci gaba da tafiya da tsohon shugaban majalisar maimakon a yi sabo. Kamar yadda 'yan jam'iyya suka ce sam, sabon gwamna sabon shugaban majalisa kawai, har ma suka gudanar da zanga-zangar nuna ɓacin ransu da wancan tunani. Jam'iyyar APC dai na da mambobi 28 ne a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa daga cikin 30, yayin da ita kuma jam'iyyar PDP ke da mambobi biyu daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu da kuma mazaɓar Fagam a ƙaramar hukumar Gwaram. Da dama daga cikin 'yan majalisar da ya sabi ne dalilin da ya sanya mu ganin dacewar ji daga bakin ɗaya daga ciki domin jin da wannan irin ƙudiri suka shiga majalisar a matsayinsu na sabi. Ga dai wakilin Dutse, Honorable Tasiu Ishaq.
Kasan shi aikin dan majalisa bai wuce doka ba, to insha Allah mun shigo da manufa mai kyau kuma za mu tsaya mai abin da ya kamata insha Allah. Aikin mu doka, duk abin da ya zo gaban mu insha Allah za mu ga mun tsaya mun yi shi yadda ya kamata, an gabatar da shi a hukumance, an yi shi a aikace, a kuma dokance insha Allah. Wannan abin da muka zo za mu yi al'umma kenan, kuma mun ga duk inda haƙƙin majalisa yake, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun sauke wannan nauyin da yake kanmu. Kuma insha Allah muna masu yawa al'ummar mu tabbaci da suka zaɓe mu, duk abu da ya zo in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cikin ikon Rabbil Izzati mun yi shi daidai. Wadda muke gama ba aikin namu ba ne, in ya kamata mu ba da shawara a gwamnatance insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun bai gwamnati shawara. Kuma daɗi da ƙari yanzu alhamdulillah Allah ya haɗa kan majalisa, majalisa ta zaɓi abin da take so. Gwamna mai ci da gwamna wadda ya tafi da kowa sun bari an yi demokaradiyya. 'Yan majalisu sun fito sun zaɓi shugaban majalisa wadda suke buƙata, an zaɓi majalisa, yanzu kanmu a haɗe yake. In Allah ya yarda za a ga sauyi a jihar Jigawa mai tarin yawan Allah ya yarda. Muna da yaƙinin insha Allah ba za mu biyo al'ummar da suka zaɓe mu kunya ba.
Sabon wakilin Dutse da Kiyawa a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishaq Soja kenan. Daga karamar hukumar Jahun kuwa, magoya bayan jam'iyyar PDP ne irin su Umar na Kwana Jahun ke bayyana cewa ba kowa ya kada tsohon shugaban majalisar a ƙoƙarin da ake na komawarsa ba, face dai wakilansa, kamar da za ku je cikin hujjojin da yake faɗa.
Magana ta gaskiyar al'amari akan shi Kareka da suke ƙoƙarin cewar ba sa kaunarsa yan Jahun. To magana ta gaskiya ba komai ne kawo cewar ba sa kaunarsa ba, na ƙarƙashin sa su suka kada shi, wallahi ba kowa ne ya kada shi ba. Ma sani har ga Allah waɗannan na ƙarƙashin sa su suka kada shi domin su ba sa iya tallafa masa yadda shi zai zauna da jama'a. I zauna da jama'a ba zai iya zama ya zauna iga jama'a sa ba, to amma su da suke ƙarƙashin sa suke garin Jahun din ba za su iya tsayawa daga kan abin da ya kai ₦1,000 zuwa kan ₦100,000 su tallafa masa awa talakawansu ba, ba za su iya ɗaukar wannan su ba su ba. Duk waɗannan PA ɗin nasa na ƙarƙashin sa wallahi tallahi ma sani su suka kada shi wallahi tallahi. Kuma har ga Allah Kareka idan ba tsayawa izage dantsansa ba ya koma wannan speaker ɗin nasa ba lalle ba ne isa ki koma speaker nan nasa ba wallahi.
Amma Umar, baka ganin sun fika sanin sa tunda su suke ƙarƙashin sa kuma suke tare da shi, tunda kai ba a ma
Sun fi ni sanin sa ma sani, su dan me isa ka su ba za su iya tsayawa su tallafa wa talakawansa na ƙarƙashin sa ba?
Wani irin tallafi kake so su yi masa?
5,000 ya ce gashi wannan ka ɗauka ka ba wa ne, kamar ya ɗauka ya baka ₦5,000 ɗin nan ba za su iya ɗauka ₦5,000 ɗin nan roka shi danka maka ba, sai dai su ɗauki ₦1,500 ko ₦1,000 ma su danka maka, su su kwahe ₦1,500. Man sani yanzu kai a kanka magana ta
Kai ya aka ka sani tunda ba a gidansa kake ba?
Ba sani ne bai yanzu ba yanda za a yi kai da kake jam'iyyar APC ɗin tasu, ni dan jam'iyyar PDP ne, cikakken dan jam'iyyar PDP a karamar hukumar Jahun. Wallahi tallahi su da kansu za su zo gurin mu su ce mu tallafa musu da ₦1,000, abin da ya kai ₦5,000 na ba dan jam'iyyar APC dan ya je ciyar da kansa. Nake gaya maka man sani.
Amma Umar,
amma ya ciyar da kansu ba.
Amma Umar baka
Wallahi tallahi jam'iyyar APC ba ma iya Jahun local government ba, ya ma maganar jihar Jigawa ma, kai duk Najeriya ma jam'iyyar APC wallahi tallahi a haka za ta.
Umar na Kwana Jahun daga jam'iyyar PDP kenan. Ko da shi ma ya haya harka na jam'iyyar PDP mamakin yadda lamura suka gudana yake yi kan shugabancin majalisar, wadda ya ce an yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihin wannan jiha, a gudanar da zanga-zanga ƙarƙashin jam'iyyar da ta kafa gwamnati a wannan jiha.
An yi wani abu sabo a jihar Jigawa wanda ya ba wa 'yan jihar Jigawa kunya, 'yan Jigawa suna ta mamaki, 'yan Jigawa ba su yi tunanin faruwar wannan abin ba. Babu wani dalili, ko kuma in ce a jihar Jigawa, tun da aka kafa jihar Jigawa, a tarihin jihar Jigawa ba a taɓa yin gwamnatin da bata kwana 100 ba aka zo aka yi mata zanga-zanga ba. Kuma mu a matsayin mu na 'yan jihar Jigawa masu hamayya da gwamnati, ko in ce masu fitowa su bayyana wa 'yan jihar Jigawa halin da jihar Jigawa take ciki, ba za mu zuba wannan abin idanu ba. Ya zama dole mu miƙa ayar tambaya, ko dai ga gwamnati ko dai ga masu wannan zanga-zanga.
Amma wannan zanga-zanga ai an ce ta lumana ce, kuma magana ake ta jagoranci
Abin da muke so Abin da muke so, muna so masu zanga-zanga ko kuma ita gwamnati su fito su yi wa 'yan jihar Jigawa bayani dalilin yin wannan zanga-zangar, ko kuma a'a, idan an yi wannan abin ne don a nuna wa 'yan jihar Jigawa cewa an sa zare tsakanin sabuwar gwamnati da tsohuwar gwamnati, dama mun san za a zo wannan gurin. Idan kuma an yi wannan abin ne don a nuna wa ɗan jihar Jigawa cewa wani mutum yana so ya yi amfani da damarsa ya juya hankalin gwamnati ya yi abin da yake so, dama mun san za a zo wannan gurin.
Bana cewa ma 'yan jam'iyyar ku ce ma kusan aka ce an gansu a
Ina tabbatar maka babu ɗan jam'iyyar PDP, babu ɗan jam'iyyar NNPP, magana ake ta NAPC. Su suka zaɓi kayan su, su kuma suke shan wahalar su, su kuma suke ganin cewa ba a yi musu abin da bai yi musu daɗi ba. Don haka idan kuna ganin cewa maganar ita ce Inda an yi abin da ya daɗi za su zo su yi zanga-zanga, su yi wa gwamnati su zanga-zanga.
Waye gaya maka an musu abin da bai musu daɗi ba?
Yan gwamnatin ne kuma su suka yi zanga-zanga. Mu kuma duk abin da za a yi a wannan gwamnatin, ina mai tabbatar maka mu bai shafe mu ba, illa kawai mu zo mu ba wa gwamna shawara.
Ai sai ku yi shiru kawai ku zuba idanu.
Dole ya zama dole mu zo mu ba da shawara. Don haka nake ƙara gaya wa sabon gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, ya zama dole a kanka, mutukar kana so ka sauke nauyin al'ummar jihar Jigawa, mutukar kana so kai wa 'yan jihar Jigawa abin da ya kamata, ya zama dole ka je ka ɗauko fayil, ka zo ka ci gaba da bincike duk gurin da kaga cewa akwai matsala, duk gurin da kaga cewa an samu matsala, ka zo ka ɗau bincike ka hukunta gurin da aka yi wa ba da wannan.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. Har yanzu daga jam'iyyar ta PDP, shi ma dattijo Ibrahim Shehu mai lakabin Ƙyauren Gabas ya ce abinda gwamnatin APC ta fara da shi a wannan gaba wani abu ne da ke cike da ayar tambaya.
Gaskiya a gaskiya abubuwan nasu sun nuna ba da gaske suke ba, saboda shi tsohon gwamna yana so ya sa kafarsa a gwamnatin, kuma Allah da ikonsa jama'ar annabi ta fi karfinsa, kuma ya kamata waɗannan ya ja ya ba su gu su yi nasu. Gashi dai yanzu an ɗauko daga maganar sifika, ya ba da ɗan takararsa, jama'a sun ce ba sa son sa. Saboda haka wannan gwamnati, insha Allah, ina kira ga yan PDP kamar Santuraki da Sule Lamido, tunda su dai sun yi abu na Allah saboda Allah. Saboda haka ina fatan su ci gaba da haƙuri, za su dawo insha Allah.
Amma wani zai ce hamayya taku ba ta yi sakko ba, ganin har yanzu ita kanta gwamnatin ba ta gyara zama ma, gwamnan ma da ake magana fa zargi ne fa cewa ya sa abu ko kuma ya ce a yi abu kaza.
Ai ba abun ya wuce zargi ba, dan Allah ya sa mu gwamnatin mun yi azumin shekara 8 ma, balle na shekara 4. Insha Allah wannan nan da shekara 4 sun gama yawo. Wannan kaga dai yanzu shi wannan tsohon gwamna an nuna mar bai isa ba.
Kamar ya bai isa ba?
Jama'a sun nuna ba sa son dan takararsa wanda ya kawo, sabo suke so. Saboda haka a takwas ɗinsa ya haƙura ya baro a Namadi shi ma ya nasa.
Zargi fa ake har yanzu ba a jib da bakinsa ya ci ga yadda za a yi ba.
Ai ba zargi, alamar ƙarfi an ce tana ga mai ƙiba, kuma ya ba da ɗan takararsa tsohon wanda ɗan tsohon ɗan majalisar nan su suka yi abubuwa na karya gwamnatin shi Badaru, ko da yake shi ba gwamnati ya yi ba, yawon sa ya yi.
Ce yawo ya yi.
Ai baya kwana 7 a dutse, bayan da yake kwana 7 haka shi wannan bisa ga alamu wataƙil zai ɗan yi yanaita.
Zama a dutse shine aiki bayan abin da aka gani a zahiri.
Ai zama a ofis naka, in an baka aiki a ce kana ofis ɗinka, wannan shine aiki. Amma ka tafi yau, gobe kana Ingila, jibi kana Amerika, kana kasuwancin sa yake yi, ba ruwansa da gwamnati. Gashi ma'aikata ma a taƙaice sun ma daina zuwa aikin yanzu, kaga tunda ba overhead cost ɗin nan.
Ibrahim Shehu Ƙyauren Gabas daga jam'iyyar PDP kenan. Mu sake komawa karamar hukumar Jahun, amma jam'iyyar APC da matashi Mustapha Kilasik Gunka ke roƙon gwamnan jihar Jigawa ya yi wa Allah da ma'aiki ya fara gwada ƙarfin ikonsa kan shugaban karamar hukumar su bisa wasu dalilai da yake faɗa.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, domin darajar mahaifanka, ka yi wa Allah da ma'aikinsa. A ciyamomin nan na Jigawa State akwai waɗanda suke bara gurbi ne a cikinsu, su suke janyowa ake zagin ku, su suke janyowa ake cin mutuncin jam'iyyar nan tamu.
Saboda me?
Misali kamar ciyaman ɗin nan namu na Jahun.
Wai meye ne?
Ya yi mana abubuwa bila adadin wanda ba za su irgo. Bawan Allah nan rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Akwai garrika da irin wannan ibtila'i da yake samun su na ambaliyar ruwa ake zuwa ake yi musu jinga domin a rage musu raɗaɗin in irin wannan ibtila'in ya taso. Allah ya agaza musu, wannan abin ya agaza musu. Amma bawan Allah nan ya ƙi ya zo ya yi mana aikin nan, yau ne gobe ne, abun ma da yake ikirari shi wannan aikin ba nasa ba ne, ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba.
To amma kai wa ina kake da tabbacin cewa an bashi?
Mu ya gaya mana cewar ba zai iya ba, aiki ya fi ƙarfinsa. Mu ko mun ga a Jiga wannan akwai local government ɗin da an kahe take ikirarin za ta kahe kuɗi sama da miliyan 100 da wani abu ta hidimta wa al'ummarta. Nawa aikin yake da bawan Allah nan zai ce ba zai ba? A ajihunsa zai yi ko a me zai yi? Saboda haka wannan bawan Allah ba zai iya ba. Dan Allah dan Annabi ka sauke mana hi ko mataimakinsa ka bahi riƙon ƙwarya.
To amma an taɓa zaɓar mutum haka kawai dan bai yi jinga ba a ce a cire shi?
To menene aikin da zai mana? Mu ba 'yan maula ba ne, ba maula za mu je wajen sa.
'Yan ina kenan?
Mu 'yan gundumar Gunka. Ciyaman akwai silib yanzu da ake rabawa. In jam'iyya ce take raba wannan silib din, ba te wa mutanen Gunka adalci ba. In jam'iyya ce take raba, na ce ba te mana adalci ba. In kuma sai mace take raba wannan abu bisa tafarki na ambaliya, ba a yi mana adalci ba, saboda mai zazzaɓi daban, mai yan magani daban.
Ku me aka yi muku?
Malam Kadiba, gari irin na Gunkan ambaliya ce, duk wanda ya san sagin Gunka ya ɗauki harɓa nan ne uwa nan ne uba, amma an zo an ɗauki abin an kai hi inna bai dace ba. Garin su ya ebi mutanen da ba za a irga ba, ya ba su wannan tallafin. Mu kuma mun yadda ba tallafi na Allah muke nema ba nasa muke nema ba, amma ko me za a yi mutum ya yi adalci, ya zama adali, ko da baka nan za a tuna da kai. Baya da wannan bawan Allah nan, ni dai muna kira da a sauke mana.
Mustapha Kilasu Gunka daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu karkare da kalaman godiyar da muka jiyo Yusuf Umar Kandi na ƙungiyar Katika Youth Movement na miƙawa ga gwamnan su, na miƙawa ga gwanin su sabon wakilin Dutse da Kiyawa, Honorable Dahiru Madaki.
Yanzu dai mai gidan wakilin Dutse da Kyawa ya karɓi shahadar rantsuwar kama aiki a matsayin sabon halastaccen wakilin Dutse da Kyawa. Muna yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da dama da ya bamu. A madadin babanmu kuma mai gidanmu Honorable Dahir Madaki Katiga, dattijan arziki, wannan ƙungiya ta Katika Youth Movement ƙarƙashin jagorancin shugabanta wato Ibrahim Sarki Suleiman, muna yi wa ɗimbin al'umma bangajiya bisa goyon baya da fifi da kuma ƙauna da suka nuna mai gidanmu sabon wakilinmu na Dutse da Kyawa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna yi wa al'ummar Dutse da Kyawa albishir da insha Allah yanzu da sun tura wakili na gari, domin Baba Katika mutum ne jajirtacce mai gaskiya da riƙon amana. Da yardar Allah zai samar da ayyukan ci gaba da more rayuwa da samawa matasan mu aikin yi a wannan yanki insha Allah. Mun gode, Allah huta gajiya. Shi kuma Baba Allah ya dafa masa, Allah ya riko da hannunsa, amin.
A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Zini da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.